Komai zai iya daidaita, kuma shekarar nan za a samu kuɗi ta hanyar da ba a taɓa tsammanin za a same su. Insha Allah arziki zai zo da yalwa da sukuni da saƙonni na farin ciki da huɗɗoɗi wanda yake za a samu manya-manyan kuɗaɗe. Kawai dai abin da ake da buƙata ya dage da addu'a. Zai samu alkhairi, kuma zai samu alkhairi sosai ta hanyar abokan huɗɗoɗi da 'yan uwa. Wanda baya zaton za su masa rana a rayuwa za su masa insha Allah wannan shekara. Insha Allah.
To wannan a taƙaice kenan. Mai son ya ji kuma cikakken nasa fassarar tafin hannun zai iya biyo mu akan wayannan lambobin waya ko kuma ya riske mu ta kan kira kai tsaye a wayannan lambobin waya da kuke iya gani. Kazalika akwai masu son fassara musu mafarkinsu, duka za su iya bibiyan mu domin su samu fassarar mafarkinsu. Malam, za mu shiga fanni na ba da gudunmawa, wato na fa'ida, kamar yadda aka saba. Masu son su amfana da wannan fa'ida za ku ba da sadaka, wato shi ne ƙa'idar shi wannan aiki namu na ba da fa'ida. Za ku ba da abin da ya sawwaƙa na sadaka, ba ma yankewa, daga ₦1 zuwa abin da Allah ya yassare muku akan waɗannan lambobi da kuke gani, dukansu Opay ne, sai ƙasashe maƙotan Najeriya irin su Nijar, kamar da Chadi. Za ku iya turo mana ta kan asusunmu na Mynita, shi ne wannan. To sai ku ce sifili ɗin farko, za ku ce 803813881060, sai kuma 85, wato 8038816085. Wannan ita ce lambar mu na Mynita. Sai ku turo da sadaka, insha Allahu za ku samu fa'ida yadda ya kamata. Malam, bismillah.
To, a fa'idan da za mu ba da yau shine ayan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Insha Allahu shi za a yi aiki da shi ƙafa 114.